Zamani kashi na 7. Da zafi-zafi yake murza su, yana sha haɗi da tanɗewa sai ka ce tsohon maye. Sambatu yake haɗi da kiɗima yana ƙara zuƙansu tamkar wani jariri. Inda muka kwana kashi na 6 kenan. Firdausi Sodangi rubutowa, ɗan Hamza karantowa. Duk da dai Ramlat tana cikin kiɗima da gigita ga zafi da zogin da take ji saboda murza mata nono da zafi-zafi da yake haddake ta, hakan bai sa ta yi sanya wajen ƙoƙarin ƙwatar kanta ba, domin ita ta gama yadda wa zuciyarta cewa da mahaukaci aka haɗa ta, domin ko a tarihin maguzawa bata taɓa jin inda aka yi haka ba. In ƙara gigicewa ta yi lokacin da ta ji yana ƙoƙarin shigarta. Ƙwatar kanta take yi, amma ƙarfin ba ɗaya ba ne. Amfani ya yi da ƙarfin da Allah ya bashi baki ɗaya ya shige ta ba tare da tausayi ko rangwame ba, ko kuma duba da ƙarancin shekarunta da yarintarta. Wani irin uban gigitaccen ƙara ta sake saboda azaba, ƙanƙame shi ta yi gamgam, ta cusa fuskanta kan ƙirjinsa tana yagushin shi da farcenta. Ganin bai da alamar ƙyale ta ne yasa ta kama fatar ƙirjinsa ta gantsara masa cizo da ƙarfinta. Zafin cizon ne yasa shi sake mata wani gigitaccen mari, ta ƙara sakin ƙara. Kanta ne mata mugun nauyi tamkar wata babbar mace, haka ya sake mata nauyinsa. Nan ya ci gaba da gurzarta da shigarta yadda ya ga dama, sai sambatun daɗi yake yana yi iya ƙarfinsa. Alamar abin ƙara masa ƙaimi da daɗi yake wannan kukan da take yin tamkar ƙara masa ƙaimi ne. Tsawon lokaci ya ɗauka yana gana mata azaba a gabanta ba tare da tunani a zuciyarsa ba. Baki ɗaya idanuwansa sun rufe, shi kam ji yake yana mamakin lokacin da shi kansa sai da ya mamakin lokacin da ya ɗauka a kanta ba tare da ya gaji ba. A haka ya ci gaba da gurzarta son ransa cikin son zuciya da rashin imani, sai da ya samu nutsuwa haɗi da gamsuwa son ransa kafin ya saurara mata. Ya mirgina gefe yana kallonta, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi. Tsawon lokaci ya ɗauka kafin ya dawo nutsuwan shi, ya matsa gunta, ya sa hannunsa duka biyu a ƙirjinta yana matsawa yana limshe ido. A hankali ya kai bakinsa kansu, a haka ya suka kasance har wani lokaci. Cikin ƙarfin hali ya tashi ya je wanka, ya mai da kayansa, ya sulale ya bar gidan baki ɗaya. A nan ya bar ta a kwance cikin mawuyacin hali. Sanyin wurin ne da ya farkar da ita daga gajeren suman da ta yi. Kawai kuka ta sa cikin mawuyacin hali, tana baƙin cikin haɗa ta da aka yi da Aliyu. Kalli yadda ya illata ta, babu abin da za ta iya yi wa kanta. Hakan ya sa ta gama kukanta a wajen. Wani irin azaba da raɗaɗi da take ji ne wanda bata taɓa jin haka ba. Dama haka abin yake, ta dai tabbatar ma kanta cewa tabbas babu mai taimakonta a yanzu, gara ta yi ma kanta, ta samo wa kanta mafita. A daidai lokacin ne Aliyu ya yi sallama, shi da abokinsa Bello suka shigo, fiskan nan nashi a ɗaure sai ka ce ba shi ne ango ba. A lokacin kuma ƙarfe 12 na dare daidai. Farko kenan so min taɓi daga cikin littafin Zamani kashi na 7, wanda ya samu rubutowa daga Firdausi Sodangi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Ga ango ya shigo da abokinsa Bello. To wannan takaitacce kenan farko daga cikin littafinmu mai taken Zamani kashi na 7. Bayan ango ya shigo da abokinsa ne ya ga wutan a kashe, wutan falon ya kunna. Bello ya ce amarya har an kwanta kenan. Tsaki Aliyu ya ce me kuma ya samu wutan gidan nema, kuma cikin gida da wuta ai. Bari na gani domin ni bana son duhu a rayuwata. To ka je ka kunna in bata mana, ai ba za a bar amarya a duhu ba ko kuma hakan sai ka tada inji. Ya fita ya duba wajen canjin layin ɗin nan ya iske ba a layin ne fama abin yake ba. Mamaki ne ya kama shi tare da tunanin wane ne kuma ya canza. Ya basar kawai ya canza layi ya koma ciki. Nan fa haske gauraye ko ina. Malam ka je ka kira amaryan mu gaisa mana, ni fa so nake na yi tafiya ta, kaga dare yayi. Ni fa kar ka ishe ni, ai dama ba gayyatar ka ne ba da zaka dame da surutun banza. Ye lallai dole ka ce mini haka dan ubanka, wato dan na roƙe ka shine zaka yi min rashin mutunci. Ya maka kyau, ni dai ka kira ta, lokaci na ƙurewa. Aliyu bai ce kuma bai nufi hanyar ɗakinta yana wani yatsi na fuska. Take tsaya cikin firgici da tashin hankali, numfashinsa na barazanar ɗaukewa. Wani Yanayi ya shiga wadda shi kansa ba zai iya ce ga yanayin da yake ciki na tashin hankali da ɗimauta ba, haɗi da gigicewa. Abin da ya gani ya zo masa a bazata. Yarinyar ne da ta dubi tsabagen idonsa ta falla masa mari, ta watsa mishin yawo a fuska, wadda tun daga wannan ranar yake ta faman neman ta. Yana buƙatar su haɗu ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa domin ya ɗauki fansar abin da ta masa, ya nuna mata kuskurenta, ya yaga mata rigar mutunci, ya nuna mata cewar Aliyu Abubakar Kashim Shatima ya fi ƙarfin wulaƙancin ya mace, shi ba abin wulaƙantawa ba ne, cikakken namiji ne shi, wadda kowace ya mace za ta yi sha'awarsa, domin kuwa ya tara abubuwa da dama da mata za su so shi dan shi. Yana da kuɗi, yana da kyau, yana da asali, ubansa na da mulki, kuma ya tara dukiya, kuma shi ɗin ɗan dangi ne mai ji da kansa da taƙama da naira. Gashi kuma yau ya yi gamo da katar a cikin gidansu, a ɗakinsa, kuma yana mai tsananin tunani da mamaki, yana tsammanin ma ita ce matar da mahaifinsa yake ikirarin ya aura masa. In kuwa haka ne, lallai yarinyar nan za ta gwammace zamanta a kushewa akan zamanta da shi. Ƙara firgicewa ya yi a lokacin da ya ƙarisa gare ta, wani alhini ne ya sake wanzuwa a fuskansa. Cikin kallonsa kawai take, hawaye yana gudu a fuskanta bisa tunani. Zuwa yanzu muryarta ta dashe, ba ta fita tsabagen kukan da ta sha. Wani baƙin ciki da al'ajabi tare da ɗimauta ne suka duro masa lokaci ɗaya, jikinsa ya kama kyarma. In dai ƙwaƙwalwarsa ne ta fara tunano masa da aiki da kuma idanuwansa abin da suke gane masa, abin da ya gani da kyau a tunaninsa, in dai har ba ya manta ba. Tabbas in dai tunaninsa na aiki, Ramlat amaryarsa da aka ɗaura musu aure da ita a yau, ita ce a kwance a gabansa, babu kaya a jikinta, ga ta nan cikin jini a ɗakin ɗin a hargitse. Yanayin da ya nuna mishi tabbas hakan na nuni da cewar kusantar ta aka yi kenan. Zuciyarsa ne masa wani irin mugun mugun bugu cikin tashin hankalin da bai san yaya abin yake bai koma wata uban uban ashariya, uwar ashariya, kutumar ubancan. Na rantse da Allah ba zan yadda ba. Kut, ni zaki rena wa hankali don kutumar ubanki? Ni zaki yaudara don ubanki? An gaya miki ni ɗin jahili ne da zaki zo ki min wannan wasan kwaikwayon? Ki gayyato saurayinki ya zo gida ku yi iskanci san ranku. Yanzu ki zo kina wani zai sassake jiki. To Allah ya tona asirinku, ya gama da ke, ya tafi ya barki a yashi. Bayan ya gama da ke zaki wani cewa wai a hakan zaki zo kina wani min yaushi, a hakan an zaɓa mini ɗiyar mutunci. Idonsa ya gama rufewa, dukanta ya fara yi ta ko'ina, amma muryarta ba ta fita. Ƙoƙarin jan mayafinta take ta rufe jikinta, abin ya ci tura. Dukanta ya ci gaba da yana yi yana ƙwallo da ita. Bello ne ya shigo da gudu tare da faɗin, "Aliyu, Aliyu, haba Aliyu, me yasa kake haka kamar mahaukaci? Baka da hankali ne? Zaka kashe ta ne?" Maganarsa ta katse ne cike da tsoro da firgici, wanda ya sa ya ja da baya da sauri ganin halin da take ciki. Babu komai a jikinta, ko ina na tana zub da jini. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Aliyu, menene haka ne? Ka bi a hankali mana, ka bi komai a hankali. Abin da yake maimaitawa kenan, ya gama ruɗewa. Abin da ya ɗimauta shi kenan ƙwarai da gaske. Ji yake tamkar kansa zai tarwatse baki ɗaya. Dafe kansa ya da hannunsa biyu. Ci gaba ya Aliyu ko ci gaba da bugunta ya tamkar mahaukaci. Ya fice daga hayyacinsa, bugunta yake ba zai ba gani, sai da ya ga ta daina motsi tukunna ya fice haɗe da surutu yake tamkar mahaukaci tare da faɗin cewar, "An cuce ni, an cuce ni, Abba, ka cuce ni, ka cuce ni da ka haɗa ni da 'yar iskar yarinya mara tsoron Allah. Wani irin rashin imani ne zai sa ki sallama ma wani kanki a daren aurenki na farko don kawai baki son auren da aka yi miki?" Kuka yake tamkar ƙaramin yaro. Bello ne ya jawo shi suka dawo falo, cikin ƙarfin hali yake masa magana. "Aliyu, kana zina? Wannan abin da ya faru ya riga faru, babu abin da zai canza ƙaddaran haka, babu wanda zai ji bare ya gani. Ka rufa mata asiri, ka ɗauke ta mu je asibiti, daga baya sai mu san me za mu yi, amma wannan abin ya yi yawa da yawa." "Ina, ina, ni ne zan kai ta asibiti? Wallahi tallahi sai dai ta mutu, ni ba ruwana." "Aliyu, kar mu yi haka da kai, zuciyar abbanka zai iya bugawa idan ya samu wannan labari. Mu kai ta asibiti, daga baya ka turke ta ta gaya maka dalilin ta yin haka na yin haka. Ina ga zai fi ka yarda da shawara ta, abokina." Cikin zub da hawa ya koma ɗakin ya ɗauko jallabiya ya saka mata, yana jin wani irin tsanar na shiga zuciyarsa. Baƙiƙirin zuciyarsa ta yi, baya wani irin yanayi. Bello ne tuƙa motar ɗin bayan ya sa ta.
A firgice. A gefe ɗaya na labarin namu, Alhaji Abubakar Kashim Shettima ya farka daga baccin da ya sace sa sakamakon mummunan mafarkin da ya yi. Ga baki ɗaya jikinsa ya jiƙe sharkaf da gumi duk da sanyin esin da ya gauraye cikin ɗakin. Ido yake ta rabawa sai ka ce an tsare mage a kotu. Baki ɗaya jikinsa sai rawa yake tamkar mazari. A firgice ya kai dubansa ga ƙofar kewaye, jin an turo ƙofar da ƙarfi ne. Amin su Aliyu ce ta fito da alamar wanka ta yi. Kiraye-kirayen sallar asuba ake yi, suna haɗa ido ce, "Hajiya, asuba ta yi ne? Bara in tashi, na makara. Me yasa baki tada ni ba?" "Alhaji, gani ne baka daɗe da samun bacci ba, jikinka ya bani tsoro jiya. Hankalina ba ƙaramin tashi yayi ba da irin wannan zazzaɓi mai zafi gaskiya, amma ya sauko ko?" Ta ƙarisa tana tambayarsa haɗi da taɓa wuyarsa. "Da sauƙi, kamar ma ban yi ba," ya faɗi haka yana saukowa daga gado. "What? Inna lillahi, me ya same ta?" Bello ne ya yi wa Me ya same ta haka Bello inda yake tambaya? "Ya yi wa ɗiyar mutane duka daga zuwanta gida, lallai bai da mutunci." Ya kashe waya a fusace yana huci. "Alhaji, me ya samu Ramlat ɗin kenan haka?" Bayan Bello ya kira mahaifin shi kenan. Huci yayi a fusace ya fara faɗin, "Ki bar mutumin banza. Ban sani ba, Bello ne da ya kira ni ya ce min suna asibiti, mu je mu ji me ke damun yarinyan. Yana so ya matsa ya tafi, shi kuma yana tsoro kar abokin nasa ya abin da ba shi ba. Gashi ya watsa min ƙasa a ido, na lura so yake tozarta ne. Daga kawo masa yarinya zai je a ce wai suna asibiti, har yanzu likitoci na kanta bata farka ba. Wallahi ba zai yiwu ba." A gefe ɗaya kuwa, "Alhaji, muna iyakar ƙoƙarinmu akan yarinyar nan, don haka babu abin da za mu yi, mu jira sarautar Allah. Dr. Ahmad ne a kanta, amma har yanzu shiru. Abin ne ya haɗe mata guda biyu, ga fyaɗe ga duka, tashin hankalin da aka yi mata. Fyaɗen da aka mata ma na rashin imani ne, abin ya yi yawa." A fusace ya katse likitan da faɗi, "Duka kuma? Duka fa kace, duka ma na fitan shari'a." Tun kan likitan ta ba da amsa ɗayan, Ammi ta ce, "Likita, ba fa abin nan ba ne, amarya ce, jiya jiya aka kai ta gidan mijinta. Zaki ce fyaɗe? Ai babu fyaɗe tsakanin miji da matarsa." "Hajiya, to ya yi mata duka na fitar hankali, daga ƙarshe ya sadu da ita da ƙarfin tsiya, wadda hakan ya ja sai da muka mata ɗinkuna, inda aka mata ɗinki har sau uku." Wayar da ke kan teburin ne ta katse ta, ɗauka kawai tai tana sauraron abin da ake gaya mata daga ɗaya ɓangare. Daga ƙarshe ta miƙe tare da faɗin, "Ina zuwa, Alhaji." Ɗaya bayan ɗaya ta bi su da kallo. Bayan ta dawo ƙara ƙarara inda take hango ɗimbin damuwa a tattare da su. A hankali ta soma magana cikin taushin murya da alaman da hakan na nuna jin haushinta da takaici. "Yarinya kun je ba ku mutunta ta ba, ba ku duba al'amarinta ba, amma na yi mamaki yadda aka yi kuka ɗauki yarinya ƙarama kamar wannan kuka ba wa jahili kidahumi aurenta ya mata wannan aika-aikan. Haba dan Allah, yanzu mun wuce wannan zamani na tirsasawa a yi wa yarinya auren dole. Duka duka shekaranta nawa ne, amma a ce ɗiyar cikinki a mata haka, ɗinki har biyu ciki da waje, ko in ce uku, sai ka ce wacce ta haihu. A gaskiya ba ku yi wa yarinyan ku adalci ba da kuka bata jahili wadda bai san ciwon kansa ba. Ga duka sai ka ce ya samu jaka. Haba haba." A fusace Alhaji Abubakar Kashim Shettima ya fice daga ofishin. A tsaye ya iske Aliyu yana safa da Marwa, bai yi wata wata bai kwashe shi da gigitaccen mare sai da ya kusa kurmancewa da kifawa ƙasa. Lokaci ƙasa ya sake ƙaramar ƙara domin jin saukar marin nan a bazata da ta zo masa. Jajayen idanun sannan ya ɗago ya sauke kan mahaifin nasa cike da zafin zuciya da takaicin marin da ya masa. Wannan shine ga zafin duka ga na cizo, a dake ka a hana ka kuka. Alhajin shi ya soma faɗa cikin kumfar baki, jikinsa har rawa yake saboda masifa. "Ni za ka tozarta? Ni za ka watsa wa ƙasa a ido, ka zubar min da mutunci a idon duniya? An kawo maka yarinya lafiya lau, ka ci mata mutunci, sannan ka mata dukan da zai sada ta da kushewarta don baka da mutunci." Cikin zafin zuciya Aliyu ya soma magana. "Abba, ka san abin da yarinyar nan ta yi mara mutunci ne ita ɗin ma. Yarinyar nan kwanaki mun haɗu da ita a hanya, daga mata magana ta ɗaga hannu ta mare ni, ta mini wulaƙanci kamar wani kare ta tafi. Sannan jiya da daddare mun shigo gida ni da Bello, na same ta da kwartonta sun yi lalata, ya yi mata lalata. Sannan kuma kana ce mini ɗiyar mutunci. Hakan ya sa na mata hukunci akan abin da ta yi. Wallahi tallahi na rantse da Allah, Ban riga da na mata komai ba, sai ta farfaɗo za ta gane shayi ruwa ne. Ba zan yadda ba, ba zan iya zama da fasika ba. Idan shari'ar Musulunci za a bi, a jefe tsinanniya mara tsoron Allah. Wani mari ne ya sake sauko masa a kuncinsa. Abban sai sha kularsa cikin sarƙewar murya ce, "You are very stupid, Aliyu. I said you are very stupid. Ni kake gaya wa maganar banza don uwarka? To bara ka ji in gaya maka, na rantse da Allah, idan wani abu ya samu yar mutane ka yi kuka da kanka. Ni da kaina zan ɗaure ka, kaji? Na rantse maka da Allah. Mutumin banza, mutumin wofi, sha sha sha, sakare wadda bai san ciwon kansa ba. Kana ganin ka girma ko? Wato kana wayo, kana komawa sakare. Kuma Allah ya isa ban yafe maka ba idan na sake ji ka sake furta wannan magana a ko'ina. Sakare kawai, ka wuce ka bani waje kafin na yi ƙasa-ƙasa da kai a nan wajen, sha sha sha." A fusace ya fice, zuciyar shi na ta farfasa tamkar zai kife. Yake tafiya da ƙarfinsa, fuskar nan nashi ta yi jawur alaman ɓacin rai. Da ƙarfi ya figi motarsa. Dama Bello tun zuwan su Alhajin ya ware abin, tun zuwan su Alhaji kai ya ware ya yi tafiyansa, don yau zai koma Lagos wajen aikinsa. Kai tsaye hotel ɗin da ya ajiye Aisha ya wa tsinke. Da gudu ta iso ta rungume shi, daga ita sai fanti da brazier irin na Turawan nan na shan iska. Hankaɗe ta ya nemi waje ya zauna haɗi da dafe kansa. A rikice Aisha ke kallonsa, jikinsa a sanye. Miƙewa ta yi ta nufi fridge, ta ɗauko ruwa mai sanyi, ta zo kusa da shi ta zauna ta miƙa masa. Cikin cewa tamkar za ta yi kuka ya karɓa ya buɗe ya kafa kai. Bai dire ta ba sai da ya shanye ta yadda goran. Ajiyar zuciya mai ƙarfi yake saukewa. Rintse ido ya ba tare da ya buɗe ba, yana girgiza kai da ƙarfinsa. Ta bayansa Aisha ta koma ta kwanta a gadon inda ta sakalo da hannuwanta ta gabansa, nan ta fara shafa ƙirjinsa zuwa cikinsa har cibiyansa. Wani irin salo da ta fara masa da harshenta a kunnuwansa da jikinsa, tana hura masa iska da bakinta. A hankali ta soma lasar kunnuwansa. Cikin ƙwarewa ta fara sakar masa da wani irin salo na daban a cikin kunnuwan nan nasa, take rinƙa goga masa ƙirjinta a jikinsa. Daga ƙarshe ta mai da hannunta ƙirjinsa tana murzawa a hankali. Aliyu ya soma fita hayyacinsa lokacin da ya ji hannunta a gabansa tana masa wani irin abu mai wuyar faɗi. Da sauri ya mirgina ya koma samanta. Girgiza masa kai ta yi, ta mirginar da shi ta koma kansa ta ci gaba da batar masa da hankali. Tsawon lokaci ta ɗauka tana masa wasa, inda yana mai da martani suna wasa. Daga ƙarshe suka aikata masha'arsu. Tsawon lokaci suka ɗauka suna abu ɗaya kafin su haƙura da junansu, inda suka je suka yi wanka suka fito. Ya kalle ta ya ce, "Ki shirya, yanzun nan za mu koma Katsina." Da sauri ta dube shi ta ce, "Katsina kuma, Aliyu? Katsina fa kace? To amaryar ta kafa tare za mu tafi ko kuma sai ya kuma ka ce fa Monday za mu koma, gashi kuma yau Sunday. Ba na son yawan magana, Aisha, ki shirya mu tafi." Baki ta turo gaba ta fara shiri, ganin yadda yake matsa mata ta yi sauri. Aisha saba ado ta yi irin na rikakkun 'yan matan nan da suka san kan bariki, sai fari da ido take, shi kuwa sai narkar da shi kawai take yi. Kowa dai da kalar salonsa da yake na jan hankalin ɗan uwansa. Akan hanya ya tsaya ya mata sayayya. Suka isa Katsina, hira suke cike da jin daɗi da ciye-ciye. Ƙarfe 3 na rana a haka kuwa suka wuce. Sai da suka yi sati ɗaya Aliyu ko tunanin gida bai yi ba bare ya kira su. Babu abin da suka sa a gaba a tsakaninsu illa tattalin juna, haɗi da tausayin juna da suke ji da kuma liƙewa junansu. Yayin da suka gama hutunsu kuwa, Aisha ta tattara ta koma gidan uncle ɗinta. Duk da ta koma, amma suna tare kamar cingam ko kuma kaska a manne da juna. Kusan kullum sai sun fita duk wani gurin shaƙatawa suna zuwa su huta ita da shi. Aisha ta zame masa tamkar matarsa, ta kasa ta tsare, tana ba shi duk abin da yake buƙata a tare da ita, duk da cewa idan yana tare da ita baya ganin kowace mace a matsayin mace. Amminsa ce ta yi kiran gaggawa a gare shi, ganin tun da ya tafi babu labari. Ta masa umarnin zuwa Abuja da sassafe washe gari. Haka ya tattara washe gari, ba don ya so ba, ya biyo jirgi zuwa Abuja ransa a jagule. Aliyu ya iso garin Abuja lafiya, ya shigo gidansu cikin shiga ta alfarma, hankalinsa a kwance, na ƙasaita da mutunci. Kaya ne na gani na faɗa, tsadaddu masu tsadan gaske da matuƙar daraja. Agogon hannunsa kaɗai abin kallo ne, ya ishi mai ƙaramin ƙarfi jari saboda tsadansa. Hasken fatarsa yana ƙara fita, kyan shi na daɗa bayyana, ya yi kyau na ban mamaki. Kai tsaye tunƙari ɗakin mahaifiyarsa, numfashinsa ne kusa ɗaukewa lokacin da ya arba da Ramlat.
Tabbas Allah ya mata ruwan kyau na ban mamaki. Harara ya watsa mata tare da ɗauke kansa kamar ya ga kashi. Kai tsaye kawai yana zuwa ya ƙare wa ɗakin kallo. Daidai lokacin da amminsa ta fito daga kewaye, wani mugun kallo ta masa, da sauri ya nufe ta da niyyar gaishe ta. Hannu ta ɗaga masa alamar dakatarwa. Ta dubi Ramlat ta ce, "Mu je." Sai da ta kai ƙofa ta dube shi ta ce, "Idan ka ga dama ka biyo mu." Daga haka ta wuce abinta, har Ramlat da ke ƙoƙarin tashi ta bi ta. Take mata baya yayi da ƙarfinsa cikin azama. Wayyo Allah! Ya take mata ƙafa sai da ta ji zafi ta yi ƙara wash. Ya kalli idonta cikin ido, har lokacin bai sauke ƙafarsa a kanta ba, ya ce, "Wato ke kin kasance yar iska kwartuwa ko? Har yanzu baki nufi gidan ubanki ba. Uban me kike jira da kika ki tafiya? Ko nan ɗin gidan ubanki ne?" Shiru tai tana kallon sa, hawaye yana bin fuskanta. "Ki daina kallo na, munafuka kawai. Wuce mu je." A babban falon gidan suka samu iyayensu a zaune. Aliyu ya dubi babansa ya gaida sa, tamkar ma bai ji gaisuwan ba, ƙara gaida shi yayi, bai ƙara gigin sake gaida shi ba, ya shiru da bakinsa. Cikin kakkausar murya Alhaji Abubakar Kashim Shettima ya soma magana. "Ni za ka nuna ma iyakata kenan, ka nuna mini ban isa da kai ba. Wato shi yasa ka tsallake ka bar matanka bacin wulakancin da ka mata, ka bar ta a kwance a gadon asibiti saboda baka da madafa ko? Ka zamo ɗan kanka kenan, kana nufin hakan? To bara in gaya maka, kana ji na? Wato kai ga kaɗan iska, ina magana shi yasa ka zuba min ido. To bara ka ji, na rantse da Allah duk ranan da ka kuma maimaita irin wannan abin da kai ma yarinyar nan, to idan ta ka min ƙaranka, wallahi sai dai ka nemi wani uban. Wallahi, wallahi ba dai ni ba. Ka ji, na rantse maka da Allah, dole ka bar zuwa mini gida. Ban haifi ɗan iskan ɗa wadda zai ja da magana ta ba. Akan me za ka maida ni sakare wadda bai san abin da yake yi ba? Ta yaya za ka bar 'yar mutane haka kuma ka tafi ka ce kai za ka zauna lafiya? Akan me? Ni za ka yi wa haka, Aliyu? Ni za ka kalli ƙwayar idanuna ka yi wa haka?" Tsaki ya ja tare da cewar, "Ya maka kyau, gobe ka ƙara yi mini irin wannan haka ka ga yadda za mu kwashi 'yan kallo da ni da kai a gidan nan. Sai ranka ya yi mummunan ɓaci, sakare wadda bai san abin da ke masa ciwo ba." Ido Aliyu suka haɗa shi da Ramlat wacce ke kallonsa tun ɗazu, tana so ta tuno wani abu a ranta. Wani irin kallo ya watsa mata, Allah dai ya sa shi take kallo. Da sauri ta kau da kanta. Zuciyarta na bugawa, tana jin wani irin shakkan Aliyu. Tabbas shine mutumin da ta mara kwanaki, amma kuma ta ga Aliyu bai da wani girma, sannan kuma ba ƙato ba ne shi ɗin. Amma ranar da aka kawo ta ya mata wannan aika-aikan, ta ji shi jibgege a jikinta, ya mata nauyi. Kuma lokacin da ya rungume ta, duk da a cikin duhu ne, a tsorace take, ta ji shi yana da girma sosai. Sannan kuma lokacin da ya kusance ta, sandar girman nashi kuwa da matuƙar girma, ai ta ji kamar yana maganganu, duk da bata gane abin da yake faɗi ba a lokacin. Sannan menene dalilinsa na kiranta kwartuwa a yau ɗin nan kuma? Menene dalili? Ganin kwakwalwarsa na so ta buga ne yasa ya share zancenta kawai, ita ma ta share zancen. "Ka ɗauki matarka ka koma da ita gobe Katsina. Idan ka ga dama ka je ka yi gunduwa gunduwa da namanta ka turo mini da shi. Tashi ka bani waje, mutumin banza." Jiki a sanye ya bar falon, baki ɗaya suka bi shi da kallo, a zaton su zai ba su haƙuri kamar yadda ya saba kafin ya fice. Sai suka ga akasin haka. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba. Kai kaɗai uban ya girgiza, zuciyarsa na masa zafi, uwar kuwa ta kaɗu da wannan lamarin. Wannan ne ya tabbatar mata da cewa Aliyu na da gaskiya a wannan lamari. A da dai kan dai tana tunanin haka, ana dai nema a fi ƙarfinsa ne, amma ita ta san halin ɗanta ciki da wajensa, dole dai da wani abu. Aliyu na isa ɓangarensa, kai tsaye ɗakinsa ya shiga ya watsa ruwa, zuciyar shi na tafasa saboda yadda ake masa faɗa akan abin da yake da gaskiya a kai. Falo ya koma ya zauna. Ya mai da bayansa kan kujera, ya limshe ido yana ajiyar zuciya, murya a sanye ta sallama ta shigo ba tare da ta ce ƙala ba, ta nufi tafiya ɗaki binta ɗaki abinta. Da tsawa ya yi mata magana, "Ke karyar banza!" Cikin wani irin fusata ta jiyo ta ce, "Ni da kai za a tantance waye kare ai. In ma ban da ƙarfin hali irin naka Aliyu, ka nuna mini halin akuyanci, sannan ka zo kana gasa mini magana son ranka. To ka bari ka ji, na wuce duk inda kake tunani, ni din ma ba kanwar lasa ba ce. Duk abin da kake takama da shi, ni ma ina takama da shi. Da me kake takama? Kuɗi ko mulki, sarauta ko muƙami, ko kuwa menene? Kyau ko ilimi? Ka san duk waɗannan Duk na tara su. Abin da kake takama da su kenan, to ina da su. To me za ka nuna mini? Me zai sa ka rinka min takama akan me? To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata cikin kashi na 7 ɗin, sai a yi mini haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa kashi na gaba, wato na 8, wadda shi ma tare suke da ɗan uwansa. Ku huta lafiya. Me kuke tunanin zai faru tsakanin amarya da angon nan? Shin kuma da gaske ba shi ya kwanta da ita ba? Amsar yana nan a cikin littafi na gaba. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.